A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Amerika ta gargaɗi ƙasar Isra'ila akan shirin karya yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da Gaza. Sannan kuma za ku ji cewar wato ƙasar Iraki ta kori waɗansu ma'aikata waɗanda suka ayyana wato ƙungiyar Hezbollah da ƙungiyar Ansarullah a matsayin 'yan ta'adda. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika ya sanya dokar ta ɓaci a kan jiragen da suke wato jigilar mai daga ƙasar Venezuela zuwa ƙasashe da dama. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata takarda da ta fito daga fadar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump wato zuwa ƙasar Isra'ila. Takardar dai ta ƙunshi wato gargaɗi tare da jan kunne ga shi shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ga dai abin da takardar ta ce a taƙaice. Matuƙar idan shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu baya kunyar wato ɓata sunansa a idon duniya, to tabbas wato ƙasar Amerika ba za ta zuba ido ta ga wato an ɓata sunan shugaban ƙasar Amerika a idon duniya ba. Matuƙar shugaban ƙasar Isra'ila zai karya yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da Gaza, to fa ƙasar Amerika ba za ta bari wato wannan abu ya ci gaba da faruwa ba, saboda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump shine sanadin wato da ya kawo yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ƙasashen guda biyu. Saboda haka ƙasar Amerika ba za ta taɓa bari a ɓata sunan shugaban ƙasar Amerika tana gani ba. A wani gefen kuma wato shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙudiri aniyar zai fara gina gidaje aƙalla 9,000 a yankin kogin gabashin Jordan na ƙasar Gaza, wanda wannan gidajen za a gina su ne saboda sojojinsa waɗanda ya kai su can Ijipti, inda wato hukumomi da dama suke Allah wadai da wannan. Sai dai hukumomin ƙasar Gaza sun fito sun ce wannan abun ba zai yiwu ba, babu yanda za a yi su da ƙasarsu a zo kuma wato an tsagaita wuta kuma a zo a ce za a fara gine-gine na gidajen wato sojoji 'yan mamaya kenan. Wannan dai gine-ginen suna nufin cewar wato ƙasar Isra'ila ta ja layi don har ta zabtari wani yanki daga gabashin kogin Jordan kenan, wato West Bank, inda wato hukumomi a ƙasar Falastinu suka bayyana hakan a matsayin sam ba zai yiwu ba, babu yanda za a yi ƙasar Isra'ila ta gina wa dakarunta gidaje har 9,000 a wata ƙasar ba ƙasarsu ba, inda suka yi Allah wadai da wato wannan kalamai na shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ƙasar Iraki ta kori ma'aikatan da ta gano da sa hannunsu aka ayyana ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙungiyar Ansarullah ta Yemen a matsayin 'yan ta'adda, inda wato ta gano su waɗanda ta yi dogon bincike domin gano waɗannan mutane, inda wato a wannan lokacin ƙasar Iraki hukumomi sun gano waɗannan mutane kuma har ta fara wato ɗaukar mataki na fara korarsu daga aiki, wanda idan ba ku manta ba a wancan labarin da muka kawo muku mun ce muku wato suna nan suna ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan, inda wato ƙasar Iraƙin ta bayyana cewar babu yanda za a yi ta wato ayyana ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙungiyar Ansarullah a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sai dai har yanzu ba a bayyana sunayen waɗannan waɗanda suka yi wannan aika-aikan ba, ba kuma a bayyana hotunansu ba, amma dai muna nan muna jira duk lokacin da aka bayyana sunayensu ko kuma hotunansu, insha Allahu za mu zo mu kawo muku labarin nan ba da daɗewa ba. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ɗauki wani mataki wanda ya zartar da shi a daren jiya, inda ya bayyana cewar ya dakatar da duk wasu jiragen ruwa waɗanda suke zirga-zirga daga ƙasar Venezuela zuwa waɗansu ƙasashen, jiragen da suke ɗebo mai suke kaiwa wasu ƙasashen. Inda shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar ya saka wannan doka akan jiragen da suke zirga-zirgar ɗauko mai daga ƙasar Venezuela. Sai dai wato al'umma da dama ko kuma ƙasashe da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu, wanda wato waɗansu suke cewa wannan sam bai kamata shugaban ƙasar Amerika ya sanya takunkumi akan jiragen da suke lodo mai daga ƙasar Venezuela ba. Sai dai wato ƙudurin shugaban ƙasar Amerikan ƙarin matsin lamba ne ga ita ƙasar Venezuela, wato na dakatar da waɗannan jiragen da suke dakon mai zuwa ƙasar Iran, ƙasar China da kuma ƙasar Rasha da dai saura. Sai dai al'umma da dama suna ganin cewar wannan sam ba mai yiwuwa ba ne, domin kuwa idan ba ku manta ba irin haka.
Ma ta taɓa kasancewa da ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha, wanda har yanzu wato takunkumi ne a kansu, amma wannan takunkumin bai hana wato sun ci gaba da ma'amalar sayar da mai a tsakanin ƙasashen ba, kai har ma da waɗansu ƙasashen na Afirka, inda wato wasu suke wa kallon wannan wato sanya dokar a kan ƙasar Venezuela ba wani tasiri za ta yi ba. Amma dai bari mu ajiye muku tambaya a nan: shin wannan dokar da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya sa a ƙasar Venezuela za ta yi aiki kuwa? Ko kuma dai ya kuke gani? Ku sa mana a comment section. To, duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.